Kai ta inda za a kai ta.
Daga hukumomin asibiti kenan.
Daga jami'an Bakura kenan. Tunda ai a hannun jami'ai ne suka ɗauke ta suka kai ta asibitin. Yan vigilante ne suka ɗauke ta sai suka kai wa police ita, su kuma police suka kai ta asibitin General Hospital na Bakura jiya.
To kin samu kin yi magana da ita?
Hospital na Bakura jiya.
To kin samu kin yi magana da ita?
Mun yi magana da ita, kuma tambayan da na fara mata, suwaye suka ɗauki.
To assalamu alaikum warahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi na mai albarka, barkamu da warhaka. Da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. A kamar yadda kuka sani, a halin yanzu a social media abin da yake trending shine magana akan Hamdiya, wato 'yar gwagwarmaya Hamdiya Sidi Sharif. Abu na farko da fara fita a kanta, kamar yadda kuka sani, shine maganan cewa an neme ta an rasa, daga fita zuwa yin cefane. Kamar yadda lauyanta Barista Abba Hikima ya faɗa cewa dama ta saba tun ranar zaman kotu, tunda yanzu ana shari'a da ita ne tsakaninta da gwamnan Sokoto, to duk ranar zaman kotu takan fita ta yi cefane, ta dafa wa lauyoyinta abinci wanda za su ci bayan an tashi a kotu. To kamar dai ta saba ɗin, shekaran jiya kenan ta fita da wannan shiri na siyo kayan cefane da za ta yi wannan girki, shikenan aka neme ta aka rasa. Wanda kuma daga baya aka ce an same ta a Zamfara. Mutumin da yake Sokoto sai gashi ƙarshe an tsince shi a Zamfara, tana cikin wani yanayi inda aka kai ta asibiti. To idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga rahoto ne gashi na wanda BBC Hausa ta ruwaito, inda za mu kawo muku abubuwan da aka yi wa ita Hamdiya ɗin bayan an sace ta. Kamar yadda za ku ji a bakin watan yadda suka sa maƙwabciyarta. To ita wannan wadda za mu kawo muku tattaunawanta da suka yi da BBC Hausa, ana kiranta da Bintu Hijaz. Ita wannan Bintu Hijaz ɗin, Hamdiya Sidi Sharif ta ɗauke ta kamar matsayin ma uwa ne, saboda lokacin da abubuwa suka yi tsami ɗin nan, har Ordinary Ahmad ya neme ta, watan Ordinary President ya neme ta zuwa Brekete Family, inda ya tallafe ta, ya ɗauke ta har ya sa ta daga cikin ma'aikatan shi. To ai ya haɗa ta da ita wannan Bintu Hijaz ne, wanda ita ne take mata ƙarin training akan wasu abubuwa, kuma ta riƙe ta kamar mahaifiya. Inda ƙwarai za ku ga tana jin daɗin zama a tare da ita, don a da za ku ga duk lokacin shari'a takan taso daga Abuja ne a jirgi tare da ita da Abba Hikima ɗin duka, su zo nan Sokoto a yi abin da za a yi na shari'a kuma su koma inda suke. Wanda da ƙarshe dai, duk da ba su bayyana wa duniya dalili ba, amma dai cewa official ya fita ne daga kotu, inda kamar ya zama shari'an nata ita Hamdiya ɗin dole wai ta tsaya a Sokoto a riƙa yin wannan shari'a nata ba tare da ta koma Abuja ɗin ba. To amma ba kan wannan muka zo magana ba, wannan wani abu ne daban wanda in dalili ya kai dalili a kan shi, magana kan shi zai biyo baya. Yanzu dai abin da muke ɗauke da shi a nan, tattaunawa da ita Bintu Hijaz da BBC Hausa ta yi a kan halin da Hamdiya take ciki, kuma menene aka mata, menene ya faru ita, wanda wannan shine kat za ku ji duk abin da yake tafiya. Da fatan za ku gyara zama domin jin abubuwan da suke kaiwa suke komowa. A idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi namu mai albarka, to abin da muke nema, please ku danna mana subscribe, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku danna mana liking. Mun gode, mu je zuwa domin jin abin da ya faru. In kuma akwai wani ƙarin haske sai mu zo da shi. Mun gode.
Ana sa ran kowane lokaci za a miƙa ta ga kwamishina na tsaro na Zamfara, inda daga nan za a ɗauke ta a kai ta inda za a kai ta.
Daga hukumomin asibiti kenan.
Daga jami'an Bakura kenan. Tunda ai a hannun jami'ai ne suka ɗauke ta suka kai ta asibitin. Yan vigilante ne suka ɗauke ta sai suka kai wa police ita, su kuma police suka kai ta asibitin General Hospital na Bakura jiya.
To kin samu kin yi magana da ita?
Mun yi magana da ita, kuma tambayan da na fara mata, suwaye suka ɗauke ki, me ya faru? To sai ta bani labari, ta ce ta yi cefane daga kasuwa, sai ta shiga Napep za ta koma gida. Sun yi tafiya ƙarama, sai wani ya tsaida Napep ɗin, shi ma sai ya shiga. To da ya shiga Napep ɗin suka fara tafiya, sai ga wasu 'yan sanda guda biyu a hanya. Sai suka tsaida Napep ɗin nan, sai suka irin fara lulleƙa ɗin nan suna kallo, sai suka kalli shi wannan wanda ya shigo ɗin daga baya. Sai suka ce mishi, kayi kama da mai shaye-shaye. Sai ce ni ba na shaye-shaye, ku tambaye ta. Sai ta ce, ah, ban gane a tambaye ni ba, ni da ban san ka ba. Sai suka ce, ka san ta ne? Sai ce, eh, tare muke. Sai ta ce, ni ban san shi ba, wallahi ban taɓa ganin shi ba, kai ne Napep, ka faɗa mana, ba tare muka ɗauko shi ba da kai? Sai mai Napep ya shiru. Shikenan sai suka fizge leda da ta yi cefane ɗin nan, sai suka ce, ke ma kila kina shaye-shaye. Sai suka ƙwace leda da ke hannunta, sai suka fara bincike. Suna bincika sai suka ɗauko wani kulli, sai suka ce, la, ga ki kina shan wiwi, ga wiwi.
A cikin Kayan da ta yi sayayya ɗin.
ce, menene wiwi? Wai a cefanen da ta siyo fa ta taho da shi daga asibiti. Sai suka ce, ga wiwi, kina shan wiwi. Sai ta ce, menene wiwi? Ni ban taɓa ganin wiwi ba a rayuwata. Sai suka ce, wallahi sai mun tafi da ke ofis, sai mun tafi da ke ofis. A nan dai ta so ta ɗan yi gardama, sai suka binciko ta, irin suka shiga Napep ɗin suka matse ta. Sai suna tambayan mai Napep ɗin, za ka je ne ko ba za ka je ba, a biya ka hakkinka da ka ɗauko su? Sai ce shi ba za shi ba. Suna nan gurin sai ga wani mai Napep ya zo, sai aka ɗura, sai aka saka ta a cikin wannan Napep ɗin. Da suka saka ta a wannan Napep ɗin, sai suka tafi da ita. Ta ce abin da za ta iya tunawa, wani gida suka kai ta, kuma suna kai ta wannan gidan sai suka yi mata wata allura. Bayan sun mata allura sai suka fito da ita, sai ga mota ta zo, sai suka ɗauke ta a mota, sai suka tafi da ita bakin daji. Da suka tafi da ita bakin daji, sai suka handin ɗinta wurin wasu mutane guda biyu. Su kuma wasu mutane guda biyu sai suka shiga da ita cikin dajin, sai suka miƙa ta gurin 'yan ta'adda.
To yanzu wani hali take ciki?
Eh, yanzu halin da take ciki, jami'an tsaro na hanyar kai ta wurin Commissioner of Police na Zamfara.
Akwai alamun raunuka ko na cin zarafi ne a jikinta?
Babu wani rauni a jikinta, sai rigarta da dan dogon riga ce ta saka mai dogon hannu. To rigar ce aka yaga sai inda aka yi mata allurar.
To ko zuwa yanzu su jami'an tsaro sun yi muku wani bayani a matsayin ku na makusantanta kan abin da ya faru, ainihin abin da ya faru da ita?
Wallahi ba su mana wani bayani ba, amma muna sa ran idan sun kai wurin kwamishina ɗin, insha Allah za mu ji bayani.
To alhamdulillah, masha Allah. Da fatan kun biyo mu kun ji irin tattaunawan da aka yi da ita Bintu Hijaz dangane da abun da aka yi wa Hamdiya Sidi Sharif an ɗauke ta. To wannan shi na taƙaice dai abin da ya faru da Hamdiya Sidi Sharif kamar yadda kuka ji an tattauna da BBC Hausa. Sai dai muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin masu sharri da kuma makircin makirai. Ita dai Hamdiya Sidi Sharif abun har mamaki watan yake ba mutane. Kai ka ɗauka watan mutane ta sa a gaba ta kashewa irin yadda aka tasa ta a gaba ɗin nan, dole wai sai an ga bayanta. Kuma duka wani abu fa ba wai wani abu ne kawai. A'a, kawai saboda ta yi ƙoƙarin tsayawa, ta kuma jajirce, kuma ta cire tsoro, an mata duk barazanar da za a kanta tsorata ta bar harkan gwagwarmaya wajen tsayawa 'yan uwanta a ƙwata musu haƙƙi, abin ya ci tura. To wai shine duk ake ta mata wannan abun. Hamdiya Sidi Sharif ita ɗin wace ce? Ita ba kowa ba ce fa. Illa iyaka 'yar talakawa wacce take ƙoƙarin ta ga 'yan uwanta talakawa wanda suke cikin uƙuba, watan sun samu 'yanci, sun samu adalci. To amma wai gwamna da kanshi saboda lalacewa wai shi ne yanzu yake wai tsayawa yana shari'a da ita. Saboda lalacewa, duk da dai Allah na to abin da aka so yi mata da farko ma so aka yi a halakar da ita. To amma matsayin cewa ita ba kowa ɗin da ake gani ɗin ba, ita ba 'yar kowa ba, ba ta da kowa, to amma tana da Allah, to Allah shi ne ya tsaya mata Har ta kai zuwa yanzu. Amma da abin da za mu wannan yarinya, Allah kaɗai ma masanin me za a mata. Dan da zuwa yanzu ma sai dai wani zancen ba nata ba. To tunda Allah ya tsaya mata shine gashi nan. Shi kuma gwamna ya haƙura ya janye ci gaba da sabgogin gabansa. Hidiman da ke kansa na haƙƙin al'umma ma ya ji da wannan, amma ya tsaya ya biye ma son zuciya wai yana shari'a da wannan 'yar ta halikan baiwar Allah. Kuma wannan abin da yake yi ɗin ƙara mata girma yake, ƙara mata izza yake. Kuma da yardan Allah sai ta kai matakin da ta fi ƙarfin shi, ta fi ƙarfin duk wani azzalumi wanda yake da ƙarƙashin shi wanda zai yi ƙoƙarin taɓa ta ya cutar da ita. Muna roƙon Allah kai ta zuwa wannan matakin. Allah kuma ya ba ta ikon a kowane yanayi take ta yi abin da ya dace, wato ta zama mai adalci da kuma kamanta gaskiya da kuma jajircewa akan ci gaba da ƙwato wa watan marasa haƙƙi haƙƙinsu. To masha Allah, a nan dai za mu tsaya. Muna fatan za ku mana sharing ɗin wannan bidiyo.